الحمد لله الذي وفقنا للاعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختمي أبي البركات ممد الأولياء والأقداب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فيدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام يس كاشف الكربات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد، shugabanni masu girma, wa ala ra'asihim babanmu, kakanmu, malaminmu, limaminmu, shehinmu, muƙaddaminmu, al'allamatul arifu billah al'imam al-sheikh Usman Nuhu Sharubutu, hafizahullah wa ra'ahu wa adama marqahu wa tawalla umurahu zahiran wa batinan, al-sheikh Jari Sisi, da dukkan jikokin Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da suke zaune a wannan mazauni, da muƙaddamai, da 'ya'yan Maulana almarhum al-sheikh Muhammad Salisu Sha'ban, tagammadahu Allah bi rahmatihi wa askanahu fasiya jannatihi. Muna gaida kowa bi ismihi wa ainihi, muna cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A shehinmu a sheikh al'imam Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu ta'ala anhu shine ya ce mu yi magana minti 2 a game da sha'anin wannan baba namu da ya koma ga Allah. A Sheikh Salisu Shaban, idan ka faɗe shi ka faɗi shi Ibrahim, idan ka faɗi shi Ibrahim ka faɗi shi Salisu Shaban, domin kuwa masoyin shehu ne, almajirin shehu ne, kuma khadimin shehu. Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana gaya masa, yana ce masa: Salisu, inni uhibbuka li'annaka tuhibbul ilma. Salisu, inni uhibbuka li'annaka taqra'u. Salisu, inni uhibbuka li'annaka tas'al. Ya ce wa Shehu Salisu Sha'ban, Salisu, ni ina son ka. Dan me yasa nake son ka? Kana son ilimi, ni ko ni ne shugaban malamai. Wahal absarat ainaka misliya sa'iran suluki wajazbi wal ulumu fiyudu. Tunda babarka ta haife ka, ka taba ganin mutum irina? A wurin suluki malaman shari'a sunana Shekul Islami, a wurin jazaba majazubai malaman hakika sunana Gausul Anami. Sannan idan ina magana za ka ce ruwan sama ake saboda ilimi. To saboda haka Salisu, ni ina son ka. To wanda shi Ibrahim yake san shi, ai magana ta ƙare. Sannan ya ce masa: Salisu, ina son ka dan kana karatu.
Salisu, ina son ka dan kana tambaya. Duk abin da ya shige maka duhu kana tambaya. Saboda haka mun tabbatar cewa a Sheikh Abdulrahman Sha'ban bai haifi Shehu Salisu ba sai da ya kewaye ɗakin Allah, ya sha ruwan Zamzam, ya tsaya Maƙamin Ibrahim, ya je Mizabun Rahma, ya tsaya tsakanin ɗakin ƙofar ɗakin Ka'aba da tsakanin Rukunul Yamani, ya roƙi Allah, sannan Allah ya bashi wannan shugaba a Sheikh Muhammad Salisu Sha'ban. Ta gamma da wallahi rahmatihi wa askanahu fasiya jannatihi. Ba za mu yi magana da yawa ba, yanzu muka gama zikiri. Abin da ya kamata yan uwa mu sani, wai zikiri waƙa ne ko ambatan Allah? In dai ba waƙa ba ne, ya kamata zuciyarmu ya gyaru in muna yi. Ya kamata zuciyarmu ya gyaru idan muna zikiri. Zikiri yana da martaba uku: zikirul lisan, zikirul qalb, zikirul ruh. Akwai zikirin harshe, la ilaha illa huwa. Akwai zikirin zuciya, la ilaha illa anta. Akwai zikirin ruhi, la ilaha illa ana fa iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Saboda haka yana da kyau 'yan faida mu cire ƙazanta a zuciyarmu, mu daina zagin koda Kirista, ballantana wani ɗan Izala, wani ɗan Shi'a, balle ɗan ɗariƙa, balle ɗan faida. Mu so kowa, mu yadda da kowa a cikin zuciyarmu cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala qadirun ala kulli shay. Allah yana da iko ya ba kowa abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba mai ce da shi dan me. To in muka yi wannan zikiri ya yi amfani. Saboda haka yan uwa, ba za mu yi magana da yawa ba. Akwai malam yana zaune. Wannan maganan ma da muka yi saboda malam muka yi magana. Yan uwa, duk mutumin da ya kalli malam, ya kalli Maulana Sheikh Salisu Shaban, ya tabbatar muna da jagorori a cikin addininmu. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne su, wane ne waliyai waɗanda ranar alkiyama babu tsoro gare su, babu ɓacin rai gare su? Sai annabi ya ce, humul lazina iza ru'u zikrallah. Su ne waɗanda in an gansu ake tuna Allah. Don Allah, da mazanmu da matanmu da manyanmu da yaranmu, shin idan an kalli malam ana tuna Allah ko ba tuna Allah? In dai ana tuna Allah, to mu sani cewa lallai ɗariƙan Tijaniya, faida Ibrahimiyya gaskiya ce. In ba haka ba, Allah ba zai ba mu irin waɗannan mutane ba. Saboda haka abin da ya kamata gare mu, mu koyi da Sheikh Salisu Sha'ban. Ba wai mu ci a shehinmu ne, Shehu Salisu babanmu ne, Shehu Salisu Sha'ban kakanmu ne, Shehu Salisu Sha'ban malaminmu ne. A'a, in kana so a gane malaminka ne, shehinka ne, to kai koyi da shi. Shehu Salisu ya yi karatu, ya yi tarjima tsakanin Shehu Ibrahim da Nkrumah, har Shehu ya yi wa Nkrumah izini ya bashi minha, ya tafi Misra, ya shekara 4 yana karatu, kuma ya dawo bayan wafatin mahaifinsa Sheikh Abdulrahman. Shehu Ibrahim ya turo shi ya dawo ƙasan Ghana, ya zama muƙaddami, shugaba, jagora mai shiryar da al'umma, kuma bai taɓa rore alkawarin Shehu Ibrahim ba har ya koma ga Allah. Saboda haka abin da ya kamata mu ma mu tabbata a kai kenan. Muna wa kowa ta'aziyya. Mutanen Najeriya suna gaida kowa, musamman shehannai da muƙaddamai, khalifofin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, da muridai baki ɗaya, da 'ya'yan Shehu Ibrahim da suke zaune a Najeriya, da kuma jikokinsa, da 'ya'yan Saidi Ali Sisi, da 'ya'yan Shehu Sirin Bai, duka suna gaida kowa da kowa kuma suna ta'aziyya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jama'a,